Yana nan yana karya gidajen mutane, mutane sun yi gini, a menene wannan? Yanzu fa abin da aka ɗauka kenan. Yanzu waton dosiyan da aka ɗauka kwanakin nan, ni da na zo Yamai dai, tun ina can aka fara, yau da na zo kwana 2 Yamai, dosiyan ne shine bisa yaran gizo, shine bisa WhatsApp, duka ana nan ana ta yi.
An rusa kaza.
An rusa gidaje. Mutum ya sa 100 miliyon ya gina gida. Ina ya samo 100 miliyon?
Tambaya ta farko kenan.
Wannan wurin an ce wurin gini ne?
Ta biyu.
Masu gidajen tabarma da gidajen karto wanda su da aka zo ma suka tattara suka tahi.
Dama su sun san ba.
To ba gaskiya bane, suka tahiye su. Kenan kai wanda kayi ginin katanga ta siminti a barka. Kadiba fa. Yanzu ta haka ake so a bata ba Abdurrahman Tchiani saboda wai al'amarin ganin Ceinture Verte na Yamai.
An ƙi a dubo can baya da su mutanen su suka taka doka.
Tarihinta. Ceinture Verte da aka yi ta saboda a tsare birnin Yamai. Ba a ce a yi gini ciki ba. To su ne suka ba da kare.
'Yan siyasa.
Kuma in ka bi tarihinta ita da kanta Ceinture Verte, tarihinta farkon duk makircin da aka yi tarayya ce. Yanzu kaga dosiyan da ake so a shafa ma Abdurrahman Tchiani kashin kashi. To ba abin da zai samu sa saboda tsakani da Allah yake yi. Wanda suke cewa a mun gina gida, mun gina mu za a roshe Allah ya isa, ba abin da zai samu shi. Kuma gyara ake. Na yi yawo cikin birnin Yamai. Sai in zo wurin Feu Rouge babu dan bara ko guda. Na ce alhamdulillah Yamai ce ko. Da ko in na koma sai a ce ma ataka on a été au Niger là, au Feu Rouge là. Mutane ga sunan sai sun rai maka.
Mandiyan, 'Yan bara ga sunan.
mandiyan. Le Niger c'est un pays de mendiants. Yau ko alhamdulillah ba a gani. C'est malheureux in ji turawa bizu wani abin ana abin alheri baka hutowa ka faɗi, baka hutowa ka goyi baya.
Ɗan adam dama butulu ne.
Yawa. Ka gani bizu ababen suna da yawa.
Sosai ma kuwa, sosai. Gashi a shagulgulla na bana da cikon shekaru guda biyu na wannan juyin mulki. Tsarin da aka bullo da shi bana an ce babu waɗansu kaɗe-kaɗe, ba wani raye-raye, ba wani, kawai musulmi muke mu duƙufa ga roƙon Allah, kowa ya shiga masallaci ayi addu'a, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ja zamani, kuma Allah maɗaukakin sarki ya shige ma Nijar gaba. Wani ra'ayi gare ka, ya kake kallon wannan sabon salo na tuni da ranar da aka yi wannan juyin mulki? Tunda wannan sabon salo ne aka bullo da shi a Nijar, kullum an ce za a tuni da wata rana mai girma, to za a tara makaɗa ne a kiɗe-kiɗe. Wanga karo kuma an ce kawai a mai da al'amari ga Allah.
Yau to ai mai tsoron Allah, Allah ya ba mu mutum mai tsoron Allah bisa karagar mulki.
Na'am.
Shugaban ƙasa Allah ya ba mu wanda ke tsoron Allah.
Masha Allah.
Wanda ke tsoron cin amanar ƙasa.
Masha Allah.
Wanda ya fito ce in na ci amanar ƙasa Allah saka mata.
Haka.
Wannan bai isa ba. Kuma musulmi nake. Yanzu ya kamata mu bida'a. Ana kashe mana mutane, ana nan karnan farautar turawa ba. Tchiani ya ce a bar 'yan ta'adda, ba 'yan ta'adda ba ne.
Na'am.
'Yan haya ne.
'Yan bindiga daɗi.
'Yan bindiga daɗi. Kuma nan ma zan komo.
Haka ne.
Saboda ɗiyanmu ne ke wannan fa. Sarakan gargajiya kowa ya sani ɗiyanmu ne, ɗiyan garin ne ke wannan abin fa.
Na'am.
To salo ne wanda ya nuna cewa Nijar ƙasar musulmi ce. Muna cikin yaƙi, muna yin rishi wani lokaci. Bai kamata ba ne mu huto muna nuna bida'a muna abin, a'a. Mu koma ga Allah mu roƙe shi. Mu roƙe shi ya ƙara kawo mana kwanciyar hankali.
Na'am.
Ya hudda mana wannan masiba ta ta'addanci.
Na'am.
Mu roƙi Allah ya kumyatar da munafukai, Allah ya kumyatar da waɗanda ba su ƙamnan Nijar, 'yan Nijar da ke nan da wanda ke tare. Saboda shi bature baya ƙamnan Nijar. Ba wani abun mamaki To amma namun wanda ba su ƙamnan Nijar, Allah Ubangiji ka shirya su.
ba ne. Ko kaɗan, ko kaɗan. Amin.
Ka maido su bisa hanya.
Amin.
Saboda naka naka ne. Allah wadan nakan ya lalace ko? To, naka naka ne. Mu yi salloli. Shugaban ƙasa wato ya yi jawabin shi na cikon shekara 2, ko ba gaskiya ba? Mu kuma 'yan ƙasa abin da ya ce mu yi shine shiga masallatai, kuma duk lokacin da muka yi sallah mu roki Allah ƙasar mu ta kwanta lafiya. Amma a tahi a yi bida'a wannan ba lokacin shi bane. Saboda shine da na ce maka sojojin nan sun san abin da suke yi.
Kwarai.
Inda farar hula ce wata babbar bid'a za a yi.
Kwarai.
Duk da ana mana kashe-kashe.
Tun lokacin su ma ba ana mana kashe-kashe ba. Kullum biɗa suke, biɗa ake. Sai a zo a yi ta zuba kuɗi a yi mashadda haka. Kai bisa kana nan kuɗin shinkafa kama ina ji oyar an yi retar da salar ba a biya ba. Kaga mutum yana hakan ga yana ta zuba kuɗi a lokacin.
Kwarai.
Alhamdulillah, wannan ya nuna ma duniya Nijar ta dogara ga Allah. Shugaban ƙasar mu musulmi ne.
Sosai.
Duk magana da zai sai ya ce insha Allah.
Haka ne.
Ce sai da yarda Ubangiji. Menene muke so? Mun roki Allah ka ba mu mutum mai tsoron Allah, mai tsoron Allah, mai ƙamnar Allah, mai san addinin mu.
Kuma mun samu.
Mun samu.
Na'am.
Kuma yau gayi ya fito da salo ya ce wata biɗa dan Allah kuma ya ta gefe ɗaya. Mu ci gaba da salloli.
Na'am.
Saboda har yanzu ana bayan mu.
Na'am. Kasancewar ana bayan mu, shi sha'anin tsaro wannan na Nijar, a ganin ka yana ana iya samu a ciwo ƙarshen shi gaba ɗaya kwata-kwata game da wannan tahiya? Ana saƙa wasu na warwarewa, muna da munafikai ko ina a cikin 'yan horar hula, a cikin 'yan jarida, a cikin sarakunan gargajiya, a cikin suwa-suwa dai. Wai ya za a
Ana iya. Ana iya. Ka sani abin da ya sani ce ana iya. Ai na gaya maka dazu. Wannan da kake gani bisa kan babur suna wannan ababe. Yan gari guda ne, sai ka tashi a yan gari guda matasa. An ba su kuɗi, an sa sun sha ƙwaya, sai su huta cikin dare su je su yi ɓanna, su gudo cikin gidaje, a sa su cikin gidaje a ɓoye, su huto da sahi kamar ba su yi komi ba. Alhali uwayensu sun sani.
Danginsu sun sani.
Eh, ni ba na ɓoye ma komi. Yawancin abin da ake a nan yammacin Nijar, nan wajen Tilaberin nan, wallahi a bincika. Ta'addanci a jihar Tilaberi, 'yan Tilaberi ne. In na ce Tilaberi, jihar Tilaberi. Ka gane ko?
Suke.
A bincika, ɗiyanmu ne. Ko ba gaskiya ba? Su ne ake ɗoka a ba su kuɗi su tashi su yi wannan abu. Bisa nan wurin ga ka taba gayyato sarkin musulmi, sarki wanga a Ambali.
Sarki Hambali.
Ya taba yi wannan magana.
Kwarai kuwa.
Ya ce da sanin sarakan gargajiya.
Kwarai.
Da sanin kowa da kowa. Kai baka ga ɗanka ba, ɗanka ya tafi yana kawo maka kuɗi. Ya je ya kashe, sai ya zo ya ɓoye. Sojawa su zo ana neman shi, ka ce baya nan. A buga, a huddo doka. Kuma yana kira ga shugaban ƙasa. Lalle yana da tausai. Akwai tausai gare shi, amma billahi lazi ɗan Nijar sai ka ja kunnen shi.
Sai da sanda.
Ba mu cikin mulkin demokaradiyya. Dan mutane su sani, Ibrahim Traore ce mu cikin revolution muke, ba mu cikin mulkin demokrasiya. Ko ba gaskiya ba? Kar ku ɗauko mana zance. To mu ma nan muna cikin refondation. Ba demokradiyya ba ce har yanzu. Refondation muke kenan, duk abin da zai kawo gyaran ƙasar mu, kwanciyar hankalin mu, ceton ƙasar mu, gwamnati yana iya bugu.
Kwarai.
Shugaban ƙasa na yi kira gare shi ya fara bugu. Wallahi sai ana bugu. Wannan ababe ko bisa yaran gizo, ababe da dama da ake huddowa a yau. Abdurrahman Tchiani bai so ya ce gashi gashi, mutane ba abin da ba su faɗi, ana ƙyale su. Ya ake cewa a bugi gawa mai abin nan?
Dan mai rai ya ji tsoro ba.
To, sai an yi haka ba.
Ko a tauni tsakuwa in ji Hausa.
Yawa, akwai sunan cikin birni Service secret namu sun sani ko kai wane ne, telefon kinka ka ɗauka kai magana, an san daga ina kake kuma an san kai wane ne.
taitayinta. Kwarai.
Sai ana bugawa. Ba mu cikin mulkin demokradiyya, mulkin soji muke ciki, kuma mulkin soji ne wanda yake cikin yaƙi.
Haka ne.
Waɗanda suke ce mana droit de l'homme, wanda suke ce mana abin ga liberté de presse, liberté d'expression, su ba mu lahiya. Wata liberté d'expression in akwai ta, hankali babu kwance, wace irin liberté d'expression? Da kun ji wata kafofin labaran ƙasashen Turai sun huto suna zagin Niger, kuma sai ku ɗauka kuna yi. Ni bizo wanda ke ƙasar waje ma in yayi haka,